Koma ta haka. Ina ganin kusan an gama haɗuwa ko? Sarki, a buɗe mana taro da addu'a. Salatin Annabi. Kana ko ka koma ta haka.
إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Da komai kamar yadda ya haɗa mu a wannan gida mai albarka, haɗuwa ta alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu cikin wata mai alfarma, cikin wata na Ramadan. Ko ba komai, cikin wannan wata duk lokacin da Allah ya sa 'yan uwa musulmi suka haɗu, to ba abin da za a ce sai mu ce alhamdulillahi, domin cikin wata ne na ibada, kuma Allah ya kasantuwar haɗuwar mu aka haɗu ɓangare daban-daban. Wannan ɓangare da kuka gani, akwai ɓangaren da suka shafi makafi da sarkin makafi da jama'arsa. Akwai ɓangare wanda suka shafi kurame da sarkin kurame da jama'arsa. Akwai jagoranci na sarkin guragu da jama'arsa. Akwai ɓangare da ya shafi mata, iyayenmu, da makafi da kuramansu da kuma duk irin nau'i wanda suka kamata a kira a taimaka, duk nan gurin kowa akwai shi, kuma a ƙarƙashin shugabanci aka yi shi. Kusan kasantuwar nan da ina ganin kuma daga Saɗai ne, wani daga cikin garin Lanzai ne, wani kuma daga Gabarin ne, wani daga Kwankiyal ne. To kusan kasantuwar ko ina an ɗan samu wakilci. To akwai taro da aka yi a baya wanda aka yi magana, wadda kusan shi ya haifar da wannan abu na alkhairi, wadda dama shi mai gidanmu Alhaji Usman Ya'u Shehu Darazau yana sane da cikin wannan ƙungiya, yana sane da kuma dukkan ɓangare wayanda ku 'yan uwanmu ne, wanda Allah ya jarabci kowa da yanda Allah ya so ya gan shi, haka zai gan shi. Ba wanda ya isa ya canza wa mutum kaddararsa da jarrabawarsa. Yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya so ya ga bawa, haka zai gan shi. Ko ya kake, akwai yadda Allah kuma kai ma ya jarabce ka daidai da kai. Sai mu fata duk inda kowa Allah ya masa, kowa ya zauna a yanda yake, kowa ya gode wa Ubangiji Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wadda shine ya so mu da haka. A nan ni mai magana suna na Alai Tukur Inuwa Santuraki, tare da jawabin ku ya fita. Shi mai gidanmu Alai Usman Ya'u kwanan nan ya sama masa karuwa, ya samu zonal vice chairman na jam'iyyar APC wanda yake wakiltan local government shida na Central Zone. Wani ya san Central Zone, wani bai sani ba. Yau Central Zone ita ce wadda ta haɗa ko'ina a cikin tsakiyar Bauchi ta tsakiya. So saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma zan ba shi guri kafin mu gabatar da abubuwan da suke gabanmu, wanda yake gani ya ga abin da yake gabanmu, irin alherin da yake gabanmu. Wadda baya gani ma an masa bayani irin alherin da yake gabanmu. Mu jakadu ne, mu 'yan aika ne, amma 'yan aikan na abin arziki. So da Allah, yadda muka miƙo wannan saƙo, shi ma wannan bawan Allah shi ma yana neman gudunmawar addu'ar ku. Alai Usman shi ma ɗa ne, mutum ne kamar kowa. Da Allah, duk wanda ya tashi sawan addu'a, shi ma yana bar sirrinta addu'a. Ku 'yan uwa ne musulmai, so muna mai barar ta addu'a da fatan Allah ya amsa mana. Saboda ba dogon jawabi za mu yi ba, shi zan ba shi dama, shi ma Ibrahim Samaila zai yi da wani saƙon kamar yadda kuka gani a nan gurin.
Wannan mutane da aka tara nau'i uku, mun tara su ne kamar yadda Alhaji Tukur ya faɗa, sakamakon wani zama da aka yi. Shi wannan bawan Allah ya tare ni yake mun magana akan Ya kamata a shigo da ku cikin wannan tsarin, ba dan komai ba saboda kuna da irin gudunmawa da kuke bayarwa. Muka yi dogayen maganganu da shi, na ce masa ya haƙuri. To cikin hukuncin Ubangiji mun je wani meeting Bauchi, sai muka yi magana da shi mai gidan, muka gaya masa ga irin abin da muka yi da ku, ga kuma irin korafin ku. A ta ɓangaren baba ba ku da problem, amma ya kamata a shigo da ku cikin hidimarsa. So ya ba mu dama mu kirawo ku ƙarƙashin jagorancin wayannan nau'i uku, kurame, guragu da makafi, mu kawo ku, ku zo ku karɓi wannan abun alheri da kuka gani. Amma ni jan hankalin da zan muku shine a yi adalci.
Cikin guragu ya zauna a kansu, mun mika masa. Akwai wannan zani bel biyu wadda Allah ya da rabansa ko da rabanta. Muna fata Allah ya sa a raba cikin yadda muke tsammani, kuma muna fata Allah ya sa a yi yadda ya dace. Kuma yin ku da adalci shine, kamar yadda mai bayani ya faɗa yanzu, shi ne zai kawo ƙarfin gwiwar gobe ya ƙara muku wani abu. Saboda haka daga ƙarshe muna cewa godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Kamar yadda muka taru a nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sannan kai sarki za ka iya jawabi madadinku, sarkin makafi za ka iya jawabi madadinku, shi na guragu zai iya jawabi madadinsu, na kurame ma za a iya bayani madadinsu, amma kai sarki kai za ka fara jawabi, suna jinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam. Ka daga murya.
Dama mu addu'a aikinmu ne, kamar yadda suka fara faɗa maka. Mu daman a tsarin ta sati 2 akwai yan siyasan da suka nuna mana su je su same mu a wajen muke addu'a, Allah bai sa sun je ba. Allah ya sa Usman Dadi tare shi zai je mana, ya je same mu, domin mu duk sati 2 muna zama mai addu'a. Na farko muka yi addu'a mu akan bukatun da muke nema, mukan yi addu'a a ƙaramin hukumar mu, mukan yi addu'a har da babu ya'u nan na nan mai gidan nan, mukan yi addu'a a sarkin Darazo, mukan yi addu'a a jihar Bauchi, mu a Najeriya ba ya kai kullum sati 2 za
Ƙarshe dai ka yi godiya akan wannan abin alkhairin da aka samu.
Saboda haka wannan abu da Ubangiji Allah ya sa shi ya fara neman mu don ya saka mu a cikin harkokinsa. To tabbas wannan addu'a ko ba ce mu masa ba, za mu masa da insha Allah wannan da ba Kuma muna godiya a wannan alheri da ya mana, don ba mu san da shi ba, kuma Allah sa ya ce a ba mu shi, a tabbatar mana da shi wannan.
Ya ka ji daɗin ba da abin tattare da shi kawai.
Muna godiya, godiya da ba ta iyaka.
Amin. Amin.
Mun gode, mun gode ƙwarai a madadin mutanen mu.
Malam.
Mun gode da gaske.
Wa ta'ala da tara mana. Lallai kuma jagorori da kuka tara mu da wannan ciyama na Zancida da Alhaji Tukur da sauran al'umma da kuke tare su nan, kuma muna gode muku da shi mai girma shi Alhaji Usman ko shi neman
Ganjo Darazo.
Allah ta to duk muna gode musu, Allah saka musu da alkhairi. Wannan abun da muka yi, Allah tabbatar da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ƙara wa daraja. Sannan mu tafiyar nan ba yau muka fara siyasa ba, amma ba mu taɓa samun wakilai wanda suka cusa mu a ciki suka ce ku zo mu tafi. Har yau ga yana mun fara ganin tafiyar dai a Darazo, ga yana Darazo ake tara mu.
Kana kallo wannan.
Da sai dai a kira mu wasu ƙungiyoyi su zo daga wani wuri su ce suna neman mu, za su mana wanda ba su tafi. Amma 'yan siyasa mu muna siyasan ba ma yin ta, domin ina da shaida a nan wanda za mu ba ku a gansu nan har na mata na kasan takardar me wannan. Kun gansu nan?
Katin jam'iyya.
Kantin jami'a ko?
Kai ka zo da
To muna cikin farin ciki wani abin da aka yi.
To kamar yadda kuke ganin dai, wannan shine sarkin kurame yana bayanin yadda aka neme su kuma aka sa su a cikin wannan hidima ta Alhaji Usman Ya'u Shehu, wanda duk garin nan ba wanda ya neme su domin ya wani yana addu'a Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya bashi abin da yake nema. Ya ji daɗin wannan neman su da aka yi, aka ba su wannan abin alheri, kuma yana kira da kowa da kowa ya zo a haɗa kai domin a nema masa Ganjo Darazau. Allah Ubangiji kuma ya bashi, Allah Ubangiji kuma ya taya shi riƙo. Yana kuma nuni da cewa kowa ya wannan kati na jam'iyyar APC domin shine makamin yadda za a yi a haɗu a zo a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma yana nuni da cewa shi dunasa insha Allahu ba wanda zai gagara, zai zo nasa na ya zo ya yi wannan kati. Katin wannan kuma katin zaɓe ne, kowa ya tabbatar ya mallaki katin zaɓe domin zaɓen Alhaji Usman Ya'u Shehu. Yana godiya, suna godiya, suna jin.